Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa ya danno, mai suburbuɗa ya fado, mai suburbuɗa ya antayo, mai suburbuɗa ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba.
To ai haji.
Dole ni ma in san balo baitina.
Ko kiɗan ma baya.
Domin kwamushe sinki singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece!
To masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri da ya hallau. Shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa. Shiri mai suna Mai Suburbuɗa. To madalla. Kamar da muka saba a cikin wannan shiri, muna an muku da sinki-sinkin annashuwa, haka zalika da nishaɗi ba ƙauƙautawa. Kuma muna an tayo muku da wannan sinki-sinkin nishaɗin ne, haka zalika da kodumo ɗin ne, haka zalika da annashuwa ɗin ne ta hanyar sassa daban-daban, wanda daga cikin waɗannan sassa akwai gajeren labari, dogon labari, sashen kishin kai, sashen cakwakiyata da dai sauransu. A cikin waɗannan sashe, ko kuma ce kowane sashe daga cikin waɗannan, akwai abin da yake isarwa kuma akwai abin da yake ba wa mai sauraro. Wani ya baka dariya, wani ya antaya ka cikin cakwalkwalin nutsuwa da kwanciyar hankali da nazari akan rayuwa, wani ya antaya ka wato cakwalkwalin ƙarin ilimi akan wani abin da baka sani ba dai da sauransu. To mu dai fatan mu a koda yaushe wannan shiri, a duk lokacin da aka dabasa aka saurare shi aka tashi aka tafi, to zai zama da an ƙara da abu ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko ma dai da ta kama. To kada dai ku manta kuna tare da ni Buzo Dan Filla Inkiya Mai Suburbura a cikin Mai Suburbuɗa. Barin ɗan sakaɗa in ɗan kurɓi ruwa, sannan sai in sakaɗo sai mu ci gaba da turawa. To kamar dai yadda muka saba a cikin shirin, mukan an tayo muku da matuƙa shiri, kuma matuƙa shiri sun kasance wasu makabta ne wanda suke taya ni tafi da shiri, wanda muna zaune a cikin wannan makabta za mu tattauna akan wasu al'amura wanda suka danganci rayuwar yau da kullum. Kowa zai gabatar da ra'ayinsa, wani lokacin a yi wasa, wani lokacin a yi faɗa, wani lokacin a yi sambaɗa da suburbuɗa, duk da cewar ba wai hakan muke so ba. To ni dai ake bari da rabon faɗa. To kamar dai yadda shirin baya ya ko kuma ce shirin da ya gabata ya wakana, muna tattaunawa akan maudu'in mu'amala, wanda na ce muku za mu kwana akai kuma za mu tashi a cikin shirin namu na yau, wanda na yi alkawarin haka ɗin, kuma ina a shirye na cika wannan alkawari a shirin wannan shirin namu na yau, ranar Litinin kenan, safiyar Litinin, ranar 29 ga watan 4 shekarar 2019. Allah sarki, rayuwa kenan. Yanzu wata ran fa sai a saurari wannan shirin fa sai a ce kai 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 kai, yanzu wannan shirin fa ya daɗe fa, shekara 10 fa kenan aka yi wannan shirin. Subhanallah, lokaci ya tafi. To haka rayuwa take, shi yasa a koda yaushe duk inda ka samu kanka sai ka tsaya kai amfani da damar ka kai abin da ya dace, ta yadda koda daga baya an waiwaya za a hango abin da ka aikata abin alheri ne, kuma abin da kai kanka za ka yi alfahari da shi, ko kuma a wasunka ko bayanka su yi alfahari da shi. Haka ya kamata a gudanar da rayuwa. Kar ka gudanar da rayuwarka kana cin zarafin mutane, kana rashin mutunci, kana rashin kunya wa na gaba da kai, kana tafka fetsara yadda ranka yake so, kana tunanin cewa haka ne rayuwa za ta tafiya, abubuwa ba za su sauya ba. Dama ita rayuwa yadda aka yi ta, ba a yi ta daman komi ya zauna yadda yake ba, daman kullum a cikin sauyi ake. Ko kai karan kanka in ka kalli kanka a yanzu, ka kalli kanka shekaru 5 da suka wuce, sai ka ga akwai bambanci. Haka ne, balantana kuma a tafi shekaru 10. To ita rayuwa haka take, shi yasa a koda yaushe yake da kyau ka mai da hankali a cikin lokacin da kake cikinsa. Manta da abin da ya wuce a baya, ya riga ya wuce, ba za ka iya komai a kan shi ba. Abin da yake gaba bai ma zo ba, kuma baka ma da garantin za ka je ka tadda shi.
Abin da kake da shi shine lokacin da kake cikinsa, sai ka yi amfani da shi. Ka bar maganan cewa a ai zuwa gaba zan yi kaza. Yanzu kawai ka tashi ka soma, don wani nau'i ne na lalaci. Wani abu da ya kamata ka yi sai ka dinga tura shi, a sai lokaci kaza zan yi, sai lokaci kaza zan yi. Duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci kuma da gaske kana so ka yi shi, ko ya kake jin lalaci, ɗauki lalacin nan ka yi watsi da shi, ka sambaɗa shi gefe guda, sannan ka zo ka antaya ka fara kafto abin da ya kamata ka yi. To yanzu dai ba tare da jan zance ko ɓata lokaci ba, ina ganin lokaci yayi wanda zan gabatar da waƙar buɗe shiri, wanda bayan na dawo zan antayo muku da matukan cikin wannan shiri namu na yau. Haka zalika in antayo muku da sassan da zamu saurara a cikin wannan shiri. Haka zalika mu ci gaba da ɗorawa akan maudu'in da muka kwana a kai. To kada dai ku manta kuna tare da Buzo ɗan Filla Inkiya mai suburbuɗa a cikin shirin
Mai Suburbuɗa.
To, masauraro, yanzu za mu saurari waƙar buɗe shiri wacce ta an tayo daga bakin Buzo ɗan Fillo, waƙa mai suna Falsafa. Ina masoyan namu suke? To fa ga waƙar kunan, Falsafa, daga bakin Buzo ɗan Fillo. Saboda haka sai mu saurare ta.
Da farko ina mai tarayya da tsantsan farin ciki tawa, kamar zautacce sai dariya nake. Oh. Amma kar dai mafarki nake, kar dai tunani ne yawa kace. Na zo shan ruwa ciki sai ga fuskarki. Sarauniya, na ji kin yo min kira, gani ya hasken wata, fassarar mafarkaina ne makauniyar ƙauna akan kita ce ga hawayenki, falsafar tunanina. Abin da ke matuƙar burge ni, kusancin mu bai da maudu'i, dan kyawun ki ba shi ya damke ni ba. Oh. Kawai soyayya ce ta halitta, kamar ta tsakanin uwa da diya, da kalan juna kaɗai mukan yo hira. Hey! Sarauniya, na ji kin yo min kira, gani ya hasken wata, fasarar mafarkaina ne makauniyar ƙauna akan kita ce ga hawayenki, falsafar tunanina. Yeah. Sarauniya, na ji kin yo min kira, gani ya hasken wata.
To waƙar Buzo ɗan Filla kenan muka saurara, waƙa mai suna Falsafa a matsayin waƙar buɗe shiri. Da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan waƙa.
Wanda yake a cikin kundin waƙa na Buzo Dan Fillo, wato album ɗin Buzo Dan Fillo mai suna Sparks. Wannan kundi Buzo Dan Fillo ya so ya sake shi tun shekarar da ta gabata, to amma wasu dalilai sun sa hakan bai samu ba. Ko a wannan shekarar da zai saki, ko ya abin zai kasance? To har yanzu dai ba a ce ba. To kamar yadda dai muka saba a cikin wannan shiri, bayan mun saurari waƙar buɗe shiri, mukan zo mu antayo da wato matukan shiri, sannan sai mu antayo a sassan da shirin zai kunsa. Wani lokacin mu fara antayo da sassa, sai mu antayo da matukan shiri. To koma dai wanne muka fara duk ɗaya ne. To a halin yanzu dai zan antayo muku da matukan shiri a cikin shirin namu na yau. A duk wanda ya saurari shirin baya, ko in ce shirin da ya gabata, to dama ya san cewa na yi alkawarin cewa matukan dai da muka yi wancan shirin da su, su zan sake antayo da su a cikin wannan cakwalkwali, domin a samu maudu'in da aka ɗauko ya zama na an sauke shi tare da su. Waɗanda suke ta ihun cewa a shigo da Rangila, ko 'yan tawagar Rangila ne, Kwarkwar Sinu akwai 'yan tawagarsa, su suka buƙaci a shigo da shi, an shigo da shi. Haka zalika 'yan tawagar Fafarawa Baban Soyayya. Sannan shi kuma Gajini makabci ne wanda ba mu taɓa samun shi a cikin cakwalkwalinmu ba. Ya haƙuri, ka san duk inda ka fito ne kaga sai sun ga samun cakwakiya. To in zan ce cakwalkwali kuma ya cakwakiya ta zo, da Allah a gafarce ni. Eh, da Allah. Eh, a ba sai ka ci komai ba, kawai in kaɗan ma in kaɗan ya alamu da kanka na san ba damuwa. Yawa, eh, to da kyau, da kyau. To saboda haka a Gajini shi makabci ne wanda ba taɓa jin shi a cikin wannan shiri ba. Kar ku manta, wannan shiri lokacin da aka ɗauko shi zuwa lokacin da aka tafi hutu ba a ci gaba da yin shi ba, an samu kusan shekara ana gudanar da wannan shiri, ba taɓa shigo da Gajini ba. To saboda haka idan muka makale muka ce sai waɗanda muka saba da su ko muka riga muke jin daɗin kafcansu su ne za su shigo cikin makabta, to shirin ba zai ci gaba. Kuma wannan shiri muna so ne ko da yaushe a dinga ɗora shi, a dinga bunƙasa shi, yana samun ci gaba, ko ba haka ba? Saboda haka Rangila a halin yanzu ya je hutu, kuma ba zan ba ku garanti na cewa ko da yaushe Rangila zai shigo cikin makabta ba. Shi yasa muke da makabta daban-daban, kowanne da irin nashi salon, kuma kowanne akwai lokacin da zai shigo cikin wannan makabta a kafta tare da shi. To saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan gabatar muku da matuƙin shiri na farko. Wannan ba kowa ba ne face Kwarkwar Sinu.
Assalamu alaikum masu sauraro. Eh, ina Isa Abdullahi Isa, dama kai na wani ni naka ne, ko ba haka ba? Sai dai kuma matsalar ita ce mun sha jamewa ba na ganin kwalame yawa, amma dai ya kamata a yara, ko ba haka ba? Ai me son ka ne ke gaya ma gaskiya. Ni a matsayina na masoyinka, dole ne in gaya ma gaskiya, ko ba haka ba? Ba zan je in munafunce ka ba. Yawa, duk lokacin da za mu haɗu daga kwalabe, ko ba haka ba? Yawa, aha, madalla, na gode.
To, ka kyauta. Sannan kuma sai matukin shiri na biyu wanda ba kowa ba ne face Fafarawo Baban Soyayya.
Bujo ɗan Fillo.
Me wani kuma Bujo ɗan Fillo? Kai ƙaramin yaro ne?
To, ka san dai ni a koda yaushe in dai ana magana ne akan maudu'i na soyayya, to dole ne ka same ni cikin annashuwa da kuma shauki. To shi yasa kake ganin cewa a koda yaushe in dai aka tattauna, ana tattaunawa, aka kawo wannan maudu'i, to zaka gani a cikin farin ciki nake. Eh, wannan shine kawai.
To madalla, me kuma zaka iya cewa ga masu sauraro?
Eh, to ba abin da zan iya cewa ni dai yanzu kawai dai ga waɗanda suke cewa dariya ta tana ba su haushi, sai dai in ce muku
Kai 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 kai. To Allah shi kyauta. So yanzu kuma za mu antayo muku da matuƙin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face Ga Jini Azzalimi. A ya haƙuri, ya haƙuri. Ga Jini Mugu.
To, gwara da ka gyara Buzo Ɗan Fillo. Na ji daɗin kasancewa a cikin wannan makabta, kuma da fatan masu sauraro suna tare da ni. Ina 'yan tawagata kuke? To madalla, ni ma ina tare da ku. Madalla.
To mun gode sosai sosai Ga Jini Mugu. To a cikin wannan shiri namu yanzu saura kuma mu an tayo muku da sassan shirin namu na yau. A cikin sassan shirin namu na yau akwai maudu'in mu'amala wanda mun gaya muku shine na shirin da ya gabata, kuma zan sake maimaitawa, shine a wato wato maudu'in mu guda biyu ne ko. Na farko aka ce, shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata? Na biyu kuma aka ce, shin idan soyayya ta yi soyayya tsakanin masoyi da masoyiya, shin za ka iya kafta tusa a gaban shi ko kuma ke za ki iya kafta tusa a gabansa? Waɗannan su ne maudu'i da muke magana a kai, kuma mun samu mutane da yawa. Za mu insha Allah wancan lokacin ba mu samu mun amsa wayoyi yadda ya kamata ba, to insha Allah shi yasa a wannan shirin muke so mu amsa wayoyi daga masu sauraro, mu ji menene ra'ayoyinsu dangane da waɗannan maudu'i guda biyu. To yanzu kuma a banda wannan maudu'i mu'amala, sannan akwai sashen kishin kai kamar yadda muka saba dama. Shi wannan sashe ne wanda a kowane shiri muna ƙoƙarin yadda za mu yi ma'antayo shi domin ya zama na masu sauraro sun ƙaru da wani darasi guda ɗaya ko biyu dangane da rayuwa. Haka zalika akwai sashe na gajeren labari, shi kuma sashe ne wanda ya ƙunshi barkwanci, shi ma kuma akan samu darasi a cikinsa, amma da ya fi ba da ƙarfi ne ta ɓangaren a an tayo barkwanci. Sannan bayan nan kuma akwai sashe na soyayya ta da wata bamusuri a Cairo, amma abin da zai faru shine za mu ko ba zan yi bayanin dai abin ba sai na zo kan wannan gabar tukuna, amma dai akwai sashen soyayya ta da wata bamusuri a Cairo, wato sashen dogon labari kenan. Sannan kuma akwai wata shawara da zan nema daga gujin masu sauraro, kuma insha Allahu lokacin yayi za ku ji. To yanzu dai ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda muka saba, sashen kishin kai shine sashen da za mu fara an tayowa a cikin wannan shiri a cikin ɓangaren sassa. Daga nan kuma idan mun dawo za mu tsallaka maudu'in mu'amala, mu amsa waya ɗaya zuwa biyu, sannan mu karanta saƙonni, sai kuma mu ɗora zuwa wani sashen. Kada dai kuma ta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa tare da Buzo Ɗan Fillo inkiya Mai Suburbuɗa a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Saboda haka a daidai wannan lokaci ga sashen kishin kai a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, ba a makarar gyara. Kuma za ku ji labari ne akan wani mutum ɗan shekara 65 da aihuwa, wanda ya kasance yana fama da talauci, yana rayuwa a cikin wani ɗan ƙaramin gida, haka zalika yana fama da wata tsohuwar wahalalliyar mota. Baya da wani kuɗin shiga face tallafi da gwamnati take bashi, wanda bai wuce kimanin naira 35,000 a wata ba. A kwana a tashi, wata rana ya wayi gari, ya yanke shawarar cewa lallai dole ya sama wa kansa sauyi a cikin wannan rayuwa tasa, domin bai gamsu da ita ba. Ya ba wa kansa lokaci ya zauna ya yi nazari domin gano wace baiwa ce yake da ita wacce zai iya amfani da ita ta zamo masa jari. Sai ya tuna akwai wani haɗin girki da yake yi da kaza da kan sa abokansa da kuma makusantansa santi tamkar za su zauce. Nan take sai ya yanke shawarar cewa to wannan baiwa tasa da ita zai yi amfani domin cimma wani buri a rayuwarsa. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, ya tattara nasa inasa ya bar garinsu na Kentucky ya koma wata jihar domin kasuwancin wannan haɗi nasa da yake yi na kaza. Saboda haka ya fara bin restaurant restaurant, wato gidajen abinci, yana tallata musu wannan haɗi ko in ce sinadari na kaza, inda yake gaya musu cewa:
Wato yallaɓai, akwai wani sinadari ne da na haɗa da kaza na yi shi, kuma gaskiya wannan sinadari yana da matuƙar daɗi da kuma garɗi in dai ka sa shi a cikin abincinka. Me zai hana ka jarraba amfani da shi a cikin abinciccikar da kuke yi a wannan gidan abincin naku? Ku ji mai abokan cinikayya ku za su ce. Na tabbatar da cewa za su yaba da daɗin wannan sinadari sosai sosai. Saboda haka gashi, ko kwandala bana buƙata, ku jarraba ku gani. Idan kun jarraba din ma yayi muku, shi din ma ba wai ina cewa lallai sai kun biya kuɗi kun saye shi ba ne. Zan iya baku in ya so bayan cinikayyar da kuka yi sai ku dan bani wani kaso daga cikin cinikayyar da kuka yi. Ba wani abu nake buƙata da yawa ba.
To kun ga a haka wannan bawan Allah ya yi ta tallata baiwarsa tare da sanya tsari wanda cikin sauƙi duk mai sha'awa zai iya bi ba tare da ya takura ba. Amma kuma sai ya zamana akasarin gidajen abincin da ya je, amsar da yake samu daga gare su ita ce: Ba ma sha'awa.
Ba ma sha'awa.
Ba ma sha'awa.
Malam, ba ma sha'awa.
Ba ma sha'awa.
Ka yi haƙuri, ba ma sha'awa.
Gaskiya ba ma sha'awa.
Ba ma sha'awa. Ba ma sha'awa. Allah sarki. Kai, amma duk da kasancewar bai samu na'am ko ɗaya ba, bai karaya ba, inda ya ci gaba da jajircewa yana bin gidajen abincin da bai je ba domin tallata musu wannan sinadari nasa. Domin ya yarda da wannan sinadari nasa kuma yana ganin wannan sinadari nasa na musamman ne. Saboda haka ya ci gaba da dagewa da kuma jajircewa. A kwana a tashi wannan bawan Allah sai da ya ziyarci gidajen abinci 1009 suna ce masa ba sa sha'awar wannan sinadari nasa. A gidan abinci na 1010 ya samu amsar da ya daɗe yana nema, inda ya ji an ce masa:
Eh to ba laifi, wannan sinadari naka tabbas za mu jarraba shi.
Mutane 1009 sun ce masa a'a, bai yadda wannan ya yi tasiri a kansa ba.
Amma mutum ɗaya yana ce masa eh, wannan eh guda ɗayan da ya samu shine ya canza masa rayuwarsa har izuwa wannan lokaci. Domin shi wannan tsohon soja mai suna Colonel Harland Sanders ya yi amfani da wannan dama a matsayin ɗan ba na kafa kamfaninsa mai suna Kentucky Fried Chicken, wadda yanzu a duk duniya aka sani da suna KFC. Kuma har yau wannan sinadari da wannan haɗi da ake yi wa kaza, wannan kamfanin ne kadai suke iya yin sa. Kuma duk wannan abu ya samu ne saboda jajircewa, yadda da baiwa da kuma yaƙinin cewa ba a makarar gyara na wannan bawan Allah ɗan shekara 65. Yanzu da ya kare fa, da ya sadu da fa, da ya durƙushe a ƙasa fa ya ce shi yanzu ya tsufa, shekaru sun ja, me kuma zai iya yi a rayuwar nan? Ya riga ya cinye lokacin rayuwarsa. Yanzu da duniya za ta samu wannan sinadarin? Ina? Shin da za a samu wannan kamfani wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanonin sarrafa abinci a duniya? Ina? Yanzu ma'aikata nawa ne suke ƙarƙashin wannan kamfani? 'Yan kasuwa da diloli nawa ne suke morar kayan wannan kamfani? Al'ummomi nawa ne suke samun farin ciki, annashuwa, nishadi da gamsuwa daga kayan wannan kamfani? Yau da a ce Kanal Sanders bai yi wannan tunani na rana ɗaya wanda ya tashi ya ce dole ne ya samu sauyi a rayuwarsa ba, da kwata-kwata duk waɗannan abubuwan ba su samu ba. Da ya gargajiyantar da tunaninsa irin tunanin kowa da kowa ya ce shi yanzu shekaru sun ja, me zai iya cimmawa, da duk waɗannan abubuwa ba su samu ba. Saboda haka ka daina bari, ki daina bari ana yaudara ku ana ce muku wai lokacin ku ya ja, ba za ku iya cimma burin da kuke so ku cimma a rayuwarku ba. Duk wannan magana ƙarya ce. Dole ne ka gano kanka, ki gano kanki, ka gano baiwarka, ki gano baiwarki, ka zama abin alfahari ga al'ummarka. Ƙarshen wannan babi na kishin kai kenan mai suna ba a makarar gyara. Na gode.
Babban mutum, jinjina gare ka, na'ura a tafa masa. Wannan sashi ya yi ma'ana sosai sosai. To yanzu kuma kamar yadda na gaya muku, za mu dangane da maudu'in mu'amala, kafin mu leƙa zuwa wani sashen, za mu tsaya a madakatar maudu'in mu'amala inda za mu karanta saƙonnin da aka antayo mana dangane da maudu'o'in da muka yi magana a kai ko muke magana a kai a cikin wannan shiri, saƙonnin da muka samu daga shafinmu na Facebook. To wannan saƙon yana cewa, ko da yake Fafarawa baban soyayya, zan fi so ka karanta saƙonni. Eh to ka karanta mana saƙonni, abinda za a yi kenan. In ya so ko tsakanin ku kai da Baba Kwarkwar sai ku dinga sanyin abin canjin karantawa.
To ai kenan. Wannan saƙon yake cewa fatan alkhairi a gare ku, a gare ka Buzo Dan Fillo, sunana Shehu Lawal Furana, ko Furana ne ko Furana, in ban faɗa daidai ba a yi min ahuwa. Daga jihar Kaduna, ni dai ba zan iya ba, a tashi lafiya. Wato ba za ka iya sambaɗa tusa kenan a gaban masoyiyarka ba. To ai kenan ba ku haƙu ba ne yasa. Sako daga Shehu Lawal Furana. Yawa, sai kuma Nasiru Ishaku yake cewa salam Buzo Dan Fillo. To yanzu na kwamuso ku kuma ni, yanzu na kwamuso ku kuma ni dan Adamawa ne. Ya za a dama da mu a wannan shirin? Ina gaida duk masoyi. To damawa ba gashin zana damawa da kuma mutanen Adamawa. Kasancewar yanzu ma ka turo sako an karanta, kai ma an dama da kai kenan, ko ba haka ba Buzo Dan Fillo?
Wannan haka yake, Fafarawa baban soyayya.
To ai kenan. Wannan saƙon yake cewa ya zo daga Yusuf A. Yusuf Abba, yake cewa ni dai na ra'ayin dai bai kamata a ce ka an ya tusa a gaban budurwa ba, daga ƙungiyar Mapcon. To ai kenan. Sai kuma wannan saƙon ya zo daga wanda ya zo daga Israbiu Muhammad Hussein, yake cewa gaskiya rashin iya soyayya ne da kuma ƙarya, kuma ba zan iya san kama tusa a gaban masoyiya ba. Sako daga Rabiu Muhammad Takai. To ai kenan. Sako na gaba yake cewa wanda ya zo daga Ismail Aminu Wali, yake cewa salam Buzo, gaskiya Fafarawa yana burge ni saboda yana burge ni sosai, musamman in ya kafto dariyar nan. Bari kafto maka. Sako daga Ismail da ke Shagari Kwatas, wannan ɗan tawagata ne, na gode. Sai kuma Muhammad Adana yake cewa Buzo Dan Fillo, duk auren da kaga ya ruguje to auren soyayya ne, saboda iyaye da kakanninmu sun zauna lafiya da aka musu zaɓi mai kyau. Sako daga ni naku Adnan Abdullahi. Kenan kana nufin wato shi auren soyayya ba aure mai kyau ba ne kenan, abin da kake so ka ce kenan. Saboda haka kenan Kana so ka ce shi aure na haɗi baya rugujewa, sai auren soyayya ne yake rugujewa. To gaskiya yana da ji akan wannan maganar taka.
A'a, Fafarawo, ba ta aka ce ka yi ba. Karanta saƙonni kawai za ka yi. Ai kowa an bashi ne fili ya kawo ra'ayinsa ya faɗa. Ka gane? Yawwa, nan ba ai ba muhawara muke yi ba.
To ai kenan, ba komi, ni ba nan kila bane, ba zan yi gaddama ba. Yawwa, eh.
Yawwa, a inda abin da yasa kaga muna ni da kai muna jituwa kenan, saboda baka da matsala. Yawwa.
To, sako na gaba ya zo ne daga Abdulkarim Ibrahim Gambo, yake cewa ni ne ba zan iya kafto tusa a gurin budurwata ba saboda raina da za ta yi, kuma za ta ba da labari na ga ƙawayenta cewar na san kama mata tusa mai citta.
To tusan ma akwai mai citta kenan. To Fafarawo, ina ganin mu dakata haka. A yanzu kuma za mu, saboda kaga gashi layin waya ma yana ta abin nan, sai shigowa wayoyin suke ba ƙaƙƙautawa, saboda haka ya kamata yanzu mu karkata mu ansa layin waya. To wannan wayar bari mu ga da waye muke magana. To bari mu gani. Aha. Halo, barka da antewa zuwa cakwalkwalin mai suburbuɗa.
Yawwa, Abba Zayyan ne daga birnin Dauran jihar Katsina ya faɗo cikin wannan cakwalkwali.
Maimaito sunan kacewa ne?
Abba Zayyan.
To Malam Abba Zayyad, a menene ra'ayinka akan gudunmuwar da muka kafto a cikin wannan shiri? Shin ka dai fahimci maudu'in da muke magana akai ko? Halo?
Halo.
Yawa, kana ji na? Subhanallah, shi ma wannan layin mun rasa shi.
To ai mu ɗan filla layi ne, ka san idan mutane suna kafton waya da yawa, to sai ka ga cewa an samu sarƙafewar layi. Ana sarƙafa man wannan sarƙafewar, to sai ka ga wasu wayoyin ba sa samu, wasu kuma suna samu, wanda kuma suka samu kuma ana cikin magana kuma shi ganin su gimtse.
Ban gane bayanin fa da kai ba. To kai bayanin naka ma gaba ɗaya a sassarƙafe yake.
A to mu zo ɗan filla mai kuma a sarƙafe, komai a warware yake in gaya maka. Ras na yi bayani na.
To ga wani layi ne na shiga, bari mu ɗaga mu ji. Halo, barka da antewa zuwa cakwalkwalin mai suburbuɗa, da wa muke tare?
Yawwa, mai suburbuɗa Abba Zayyan ne ɗan mutanen Daura ya sake dawowa.
To barka da sake dawowa. Nake cewa kana tare da maudu'in namu kuwa?
Eh to gaskiya da yake yanzu na hau a kafar sada zumunta ne na Facebook.
Na'am.
Na ga an ajiye nan ba na ce bari na kirawo.
To.
Kira wannan bawan Allah.
To abin da yake akwai shine akwai maudu'o'i guda biyu da muke magana akai. Na farko muka ce, shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata?
To, a tunanina da kuma fahimtar da na yi soyayya da kuma daɗewar da na yi ina yin ta.
Na'am.
Abin da yake kawo rushewar soyayya, farko rashin samun isasshiyar kulawa da kuma ita wannan soyayya ne.
Na'am.
Domin ita soyayya ta kasance aba ce wadda take kamar fulawa. Dole tana buƙatar yayyafin ruwa a kowane lokaci.
Tana buƙatar reno da kulawa.
Sannan kuma yawwa, tana matuƙar buƙatar kulawa. Tamkar ɗanyen kwai ne da bai wuce sakan 10 da fitowa duniya ba.
Na'am.
Sannan kuma duk mutumin da ya shirya shiga soyayya,
Na'am.
to ya tabbatar da cewa zai iya riƙe alkawari da kuma amana.
Wato harka ce ta mai riƙon amana da alkawari da cika alkawari.
Yawwa, da kuma cika alkawari. Idan har mutum ko aka samu wannan tasgaro ɗin, to soyayya ba za ta taɓa ginuwa a cikin nasara ba.
Na'am. Za a samu cakwakiya.
Za ko a shiga cikin cakwalkwalin cakwakiya fiye da tunanin mutane.
Subhanallah, kaga ko abu bai kyau ba ai.
Sannan kuma aba ce wadda idan ka dace tana da matuƙar daɗi fiye da komai.
To, haka abin yake wato.
Kuma maka ƙwarai mako haka take buɗe ɗan filla, kuma ba ta ji ba ta gani, kamar yadda masu hikimar magana suka ce makaho ne. Sannan kuma kamar iska yake. Wani lokacin yakan ɗauki mutum ya kai shi wata duniya mai daɗi, wani lokacin kuma nan zai watsar da kai.
Subhanallah. To.
Sannan kuma shi so rahama ne, kowa yana fatan samun sa.
Gaskiya ne wannan. To haka ne.
A taƙaice dai inda zan ta yi zan iya maka awa 10 ina yi. Amma
Gaskiya ne.
Yanayin halin
Ina jin ka.
Halin wannan ko ta iya ko a ko ci gaba.
A'a, kar ka ci gaba, saboda domin kuwa Baka ma kaga yanzu wannan maudu'i guda biyu ne. Akwai maudu'i na biyu wanda shi kuma muke so mu tambaye ka ra'ayinka dangane da wannan maudu'i. Mu ji me ra'ayinka dangane da shi. Kuma maudu'i na biyu aka ce, shi idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka da masoyiyarka, shin zaka iya kafta tusa a gabanta?
Za ka iya ne?
Kafta tusa.
Tuta.
Eh, ka saki tusa a gaban masoyiyarka saboda tsabar kun aminta da juna, kun zama ɗaya. Kana ganin za a iya zama ɗayar da za ka iya kafta tusa a gabanta ba tare da wata damuwa ko wani kunya ko wani abu ba?
Ai da kace kafa tutan, da ka faɗa min da harshen Hausa zan fa fahimta ya meye kafa tutan nan kenan.
Oh, har yanzu ba ka gane me nake faɗa ba?
Ina fatan ka faɗa min karta sankar ne zan iya
To karta sankar ai kawai abin da na gaya maka nace zaka iya sake tusa. Yanzu ka gane Hausar tawa, ka sake tusa.
Ai da na ɗauka tuta kake cewa ina. Ai iya yardar da ka yi wa masoyiyarka. Ina tunanin ba masoyiyarka ba, ko da ko abokinka ne wanda kun saba. To sakin tusa a gurin sa yana daga cikin ɗaya da wanda yake zubar da mutunci. Ba a ce masoyiyarka. Ai idan har kai masoyi ne, idan har kai masoyi ne na gaske, to za ka yi tsawon shekara guda kana taya wannan tusan nan da kabban a gaban amarya.
Wato an gama yi ka iya tofar da yawa gabanta.
Ai ina, ba zai yiwu.
Eh, na ce wato an gama yi.
Ya za a yi kai abin da zai burge ta. Sai kuma Allah sa ka danno bam. Ita kanta ma kunya za ka fita ba.
Kawai sai ta ji ka saki makami mai linzami a gabanta.
San a baki wasu in ta zo ba shi. Yanzu nan sai ka banko ta kuma.
Kai ka damu. To gaskiya ne, Malam Abba. To wannan dai shine su ne maudu'o'i biyu da muke tattaunawa akai. Sannan kuma a cikin wannan makafta tamu muna tare da wato Kwarkwar Sinu, muna tare kuma da Fafarawa Baban Soyayya. Dan tun da kake ta bayani yana ta gyaɗa kai kamar tsohon jangwala gwada, sai gyaɗa kai yake yana ganin ya samu dan uwansa wanda ya lakanci harkar soyayya. To sai kuma muna tare da Gajini Mugu. To saboda haka a cikin waɗannan mutane uku, wanda kake so ka gaisa da shi sai ku gaisa a daidai wannan lokaci.
Na'am, babu wannan mai suɗaɗɗen kan nan.
A shi bai shigo ba yau, ya je hutu, ya ce zai je ga Balarabiya.
To a haɗa ni da makwalbi iri na babu wannan Kwarkwar Sinu.
To assalamu alaikum, kana lafiya?
Amin wa alaikum salam, mutum ina haka yi.
Ya Katsina ne, ko Katsina matsalan babu kwalami a Katsina, ka gane ko? Shi yasa nake son shiga Gombe. Gombe saboda Gombe akwai kaya a Gombe.
Haba, ai baka zo cikin Katsina ba, mu muka ɗauki lamba.
Kai da Allah, Katsina da na zo ranar nan me aka bani? Kunun tsamiya ko aka ban da Allah. Me zan yi da wani kunun tsamiya? Haba da Allah. Haba da Allah.
Kunun, haba, kunun tsamiya ya kace a fambe ruwa.
To ai to ni kawai tun daga nan ma na ga an ma daina min hankali. Har za a kalli cikin waɗannan idanuwan nawa.
In kana so ka tabbatar da cewa mutanen Katsina sun haɗu, ka zo sashin Daura mana ka gani.
To ai kenan za mu samu mu antayo. Gashi nan muzo dan filla yana mun alamun cewa mun fara jan lokaci, ko ba haka ba? Amma dai bayan wannan shirin zan karɓi lambar ka, insha Allah za mu haɗe.
To shi kenan, kowa ya tattara masauraransa ya tete.
Ya ragon tsama ya feshe. To ya isa, ya isa, ya isa. To ai kenan. Ka san a koda yaushe idan mutum ya ga ɗan uwansa yakan samu farin ciki a cikin ransa da cikin zuciyarsa, ko ba haka ba ne?
To kai, Kwarkwar kenan. To masu sauraro, kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Mun ɗan karanta saƙonni daga shafinmu na Facebook, yanzu kuma mun amshi waya a cikin wannan shiri. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu saurari sashen gajeren labari. Idan mun dawo za mu ci gaba da amsa waya da karanta saƙonni dangane da wannan maudu'i. Kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5 zangon FM. Saboda haka a kafta.
A gajeren labarinmu na yau, zan kafto muku labari ne akan wani malamin makaranta wanda shi ya kasance yana koyar da harshen Larabci ne. Amma sai dai shi wannan malami sanin Larabcin nasa bai kai mataki na ƙwarewa ba. Shi kansa ya san da haka, amma sai dai shi ɗan adam yana so ya rabe inda zai dinga samun nasawa a baka, ko da bai cancanci kasancewa a wajen ba. Saboda haka wata ran musu ya barke tsakanin ɗalibansa guda biyu.
Wato Rangidin da kuma Cokaluna.
Kaga malam, da abin da zaka faɗa ni ban gamsu ba. Yawa, ban gamsu da magana ka ba saboda akwai rainin hankali a cikin wannan magana taka.
Ya za ka ce haka?
Kaga kawai abin yi a daidai wannan lokaci. Sai mu samu malam ya raba mana wannan musu.
To mu je.
Yawa, amma dan ni ba zan tsaya ina jin wannan magana taka kuma ka ce in gamsu da ita ba.
To ai kenan ya da.
Waɗannan ɗalibai bai su yi wata wata ba yayin da suka fece zuwa wajen da wannan malami yake. Su ma 'yan tsurkun jin musu suka bi su a baya yo. Har da aka je inda malam yake. Aka same shi a ƙarƙashin bishiya. Rangidin ya durƙusa ya kalli malam ya ce masa.
Amma malam, dama mun zo ne ka raba mana wani musu akan harshen Larabci.
To ai wannan ai ba matsala. Kun zo daidai wajen da za a warware muku ita wannan cakwakiya. Menene ita wannan kalma? Faɗe ta mujita.
Eh to malam, dama abin da muke so musamman a nata da Larabci ita ce katifa.
Ai kuwa nan take sai cikin malam ya bada kululululululul. Kasancewar bai san me sunan katifa da Larabci ba. Ya mutsike fuska yadda ka sa an watsa wa fate-fate tsakuwa. Sannan ya kada kansa ya kalli gefe sai ya ce a cikin zuciyarsa.
Tabni jam, yau dai tusa ta kare wa bodari. Waɗannan ɗalibai suna so su ƙure ni. Dole kuwa na fece daga cikin wannan cakwakiya ba gaugautawa. Wannan yaro da cikinsa kamar randa ya ɗauko min cakwakiya ya kawo min gabana. Ya waje ba na shege musu makabtan masarrafan tunaninsu.
Sai ya kalle su sai ya ce musu.
Shi fa ilimi ya kamata ku dinga martaba shi. Babu yadda za a yi ina zaune a ƙarƙashin bishiya ina cin gyaɗa ku zo ku mun magana akan ilimi. Ilimi a cikin aji ake sarrafa shi. Saboda haka ku bari idan mun shiga aji sai wannan magana a kawo ta. Sai in warware muku ita, kun gane ai ko?
Eh, gaskiya ne malam.
To ai kenan.
Eh.
To, malam.
Ku je ku je, Allah shi muku albarka.
Amin malam.
Amin malam.
Mun gode malam.
Masha Allah.
Yawa, sai ka shigo ajin.
Mun gode malam. To ya da.
Saboda haka waɗannan ɗalibai suka tashi suka tafi. Shi kuma malami ya yi farin ciki a ransa domin yana tunanin cewa zuwa lokacin da aka samu wasu 'yan lokuta za a manta da wannan batu. Bayan sun tafi sai yake cewa.
Kaga yanzu na yi maganin su, zuwa an jima sun manta kai ina gama abin da za a yi, ba zan shiga ajin ba, zan bujiro da uzuri na ƙarya in fece zuwa gida. In ya so zuwa gobe kaga in na dawo kaga wannan magana an manta da ita, saboda ba zan so asiri na ya tonu ba a ce ban san sunan katifa da Larabci ba. Ai kuwa kaga akwai cakwakiya wallahi tallahi.
Shikenan malami dai ya bujuro da wani uzuri kan cewa an turo masa iyalinsa ba ta da lafiya. Saboda haka ba a tashi a makaranta ba ma ya tafi. Lokacin darasinsa ya yi a ajin sauran gidan, amma kuma bai shiga ajin ba domin bayana. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Kan ka ce kwabowa shegari ya yi, ɗalibai ana ta antayowa, haka zalika malamai. Wannan malami ya taho zai shiga ta ƙofar makaranta. Me zai gani? Sai ga Rangidin da Cokaluna suna tsaye a bakin ƙofa suna jiran zuwansa. Yana ganin su sai ya wayance ya ce,
Kai, wato ainihin lafiya da ganku kuna bayanan wajen, menene yake faruwa? To ai ba kuma karɓa balle a tsare ku. Maza ku an taya ku koma cikin makaranta.
Rangidin sai ya ɗago ido ya kalle shi ya ce,
A malam, san ba haka bane, dama mun tsaya a nan muna dakon ka ne ta yadda in ka zo zaka warware mana wannan cakwakiya.
Rangidin, in banda abun ka waye ka taba ganin ya warware cakwakiya bakin ƙofar makaranta? Tun a jiya na gaya muku a cikin aji za a warware wannan matsala, saboda haka ku an taya maza maza ku shiga aji.
Rangidin da Cokaluna suka juya suka koma cikin makaranta. Malami a cikin zuciyarsa ya ce,
Amma wannan yaro mai tangamaiman kai da bulala ciki ya tabbata maye wajen neman tozarta ni. Yanzu bai manta da wannan batu ba. A yi darasi na da su daga shi ne za a tashi yau. Saboda haka ina kyauta zaton daga yanzu zuwa darasi na ƙarshe a yau ya ci a ce sun manta. Yanzu zan yi duk yadda ba za mu haɗu da su ba har sai zuwa lokacin darasi na.
Saboda haka haka malami ya yi ta wasan ɓuya da ɗalibansa har zuwa lokacin darasinsa. Da lokacin ya yi, malami ya zo ya shiga aji yana tunanin ɗalibai sun manta. Yana shiga kuwa bayan ɗalibai sun gaishe shi, sai Rangidin ya ɗaga hannu, malami ya bashi izinin magana sai ya ce,
Malam, yanzu tun da ka shigo aji, me zai hana a gaya mana sunan katifa da Larabcin?
Malami ya ji takaici ya lulluɓe shi kamar ya juya ya ciji mazaunansa, sai ya cije ya kalli Rangidin ya ce masa,
Kai Rangidin, wannan maudu'i ka bar shi wato ainihin sai mun kammala maudu'an da muka shigo da su cikin wannan aji. In an tashi sai in amsa wannan tambaya. Amma wannan ba shine abin da ya shigo da ni wannan aji a yau ba. Maza koma zauna.
Shikenan Rangidin ya koma ya zauna yayin da malami ya ci gaba da gabatar da darasinsa yana tunanin a lokacin da zai gama sun manta. Ya yi ta dai kawo batutuwa waɗanda za su ɗauke wa ɗalibai hankali daga kan wancan batu na fasarar katifa zuwa Larabci. Ya ɗau tsawon lokaci yana ta bayane bayane har dai aka kaɗa ƙararrawar tashi. Nan take ya fara tara takardunsa zai fita, sai Cokaluna ya ce,
Malam, ma'anar katifa da Larabcin.
Gaban malami ya faɗi ya rasa abin da ke masa daɗi. Nan take ji shi kawai ma kai sai ya kalli ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce masa,
Kai wato ainihin Tanimu, Je ka buɗe min taga, zafi ake yi yau ɗin nan.
Dama irin fankama fankaman tagogin nan ne na makarantun gwamnati. Sai kuwa Tanimu ya je ya buɗe, malami sai ya fara bayani.
Wato ainihin ma'anar katifa da Larabci, kamar dai yadda ya zo a ingantaccen nahau da hikayoyi da nasosi da janabai daban-daban, wato ainihin sunan katifa da Larabci, wato sunan katifa da Larabci, ainihin ma'ana sunanta.
Ai malam, muna ta jiran ka ne.
Ai Gwara faɗa yaro.
Me sunan?
A daidai wannan lokaci malami yana kusa da taga. Sai ya ce,
Sunan katifa da Larabci alkatifatu.
Kawai sai ya tsalle ya fice ta taga. Domin shi kansa yana tantamar wannan ansa da ya bayar ba lallai a gamsu da ita ba. Ɗalibai abin ya ɗaure musu kai, suka je da wuri suka leƙa taga. Sai ganin ƙiyarsa suka yi tana sama tana ƙasa, ko juyowa baya yi. Cokalu ne ya ce,
Yau da an waye gari na ga wanda ya fi gidan raina hankali. Yaro.
Kai.
To ƙarshen gajeren labarin namu kenan wanda muka samu gudunmuwarsa daga Suhaila Sadiq. Mun gode.
To ba sauraro, kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa muku a tashar da FM mita 88.5 zangon FM. Maudu'o'in mu'amala da muke tattauna a cikin wannan shiri guda biyu ne. Na farko shine me yake kawo watsewa da wargajewar soyayya tsakanin ma'aurata ko masoya. Maudu'i na biyu kuma shine shin zaka iya burka tusa a gaban masoyiyarka ko ke zaki iya burka tusa a gaban masoyinki? To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, layin mu dai sai kaɗawa yake yi. To kuma daman na ce saboda mu samu mu ji ra'ayoyin masu sauraro ya sa na hankaɗo da wannan maudu'i zuwa shirin namu na yau. To yanzu kuma bari mu amsa waya ta gaba mu ji da wa muke magana. Halo?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barka da an tiyo zuwa cakwalkwalin Mai Suburbuɗa, da wa muke magana?
Masha Allah, kai tsaye kana tare da Shafi'u Sanusi in a Kafta.
To Malam Shafi'u, ina fatan dai kana tare da maudu'o'in da muka tattauna a cikin wannan shiri.
Kwarai ma kuwa, malam Mai Suburbuɗa, a halin yanzu gaskiya a tunanin abin da yake saurin sheke soyayya tsakanin makabta guda biyu, ma'ana mace da namiji, shine abu mafi shahara a duniyar soyayya ita ce ƙarya.
Ƙarya ko?
Kwarai ma kuwa.
Zuƙi ta mallake nan.
Gaskiya shine molanka kenan a Hausance ba.
Eh, to wannan abu wato yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jijjige fandisho na soyayya da aminta da juna.
Eh, ai ba ma wai yana ɗaya daga ciki ba, ni ana wa ra'ayin ma kusan shine gaba ɗaya ma abu mafi ƙarfin jijjige ita ƙauna.
Subhanallahi.
Dan sai ga saurayi ya lakure ya laɗe ya an cewa zuke ke budurwarsa kafce ta ƙarya.
Ba kunya ba tsoron Allah.
Ba kunya ba tsoron Allah, daga baya idan ta gane kuma sai ka ji yana so sakiya yana neman ya da ya kalli gabas da ke.
Gaskiya ne. To sai kuma maudu'i na biyu, shi zaka iya tunawa da shi kuwa tuna maka?
Wallahi sai dai ka ɗan tuna mun, kafta.
To shi maudu'i na biyu yake cewa shin idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka da masoyiya, shin zaka iya kafta tusa a gaban ita wannan masoyiyar taka?
Gaskiya ka san ita ƙauna in ta kai ƙauna tana iya sa uzuri a tsakanin juna.
Na'am.
Ni a nawa tunanin idan ta kama na kafta ɗin zan kafta.
A bayan kuma al'umma gaba ɗaya kowa cewa yake ina wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, wani ma cewa ma shi an gama shi duk shaƙo da za a yi an gama shakuwa ya iya tofar da yawu a gabanta, amma an ya wuce tofar da yawu to fa an shiga wani lamari na daban.
Yanzu misali idan kun yi aure.
Eh.
Kamar wata magana da Hausawa suke cewa ya zama farilla tusa ga mai bacci. Idan kana bacci na ka zo kai tusa.
To ai wannan ka san bisa darura ne, in gaya maka yaran ustazin lazi, bisa darura ne za a samu irin wannan. Kaga ba a sanin ka ba ne, ba san ka ba ne hakan ya faru.
Gaskiya ne.
Amma wannan ana maganar cewa kana sane kuma zaka iya riƙe ta baka yi ba, amma kawai saboda kun aminta da juna, kun shaƙu, kun zama ɗaya, wannan ɗayan yasa kawai kamar yadda a ɗaki kawai in kai kaɗai ne zaka iya sakin abinka, kawai sai ka ga to ita ma tunda yanzu da kai da ita duk kun zama ɗaya, duk kai duk a matsayin kai ne, kawai sai ka karkace, kawai sai ka ba da daram.
Alƙur'an ne su barbaɗa, magana ta gaskiya zan iya kafta ta in ina tunanin mun zama ɗaya.
To wannan yayi daidai. To kuma sannan kuma akwai Kwarkwar Sinu, akwai Fafarawa Baban Soyayya da kuma Gajini Azalimi, ko kuma ce Gajini Mugu a cikin wannan makafta, sai ka gaisa da ɗaya daga cikin su.
To na fi so a bani Gajini Azzalimi saboda mu 'yan tawagarsa ne, muna buƙatar boss a team.
Wannan haka yake. To amma kai tunda muke da kai, ka gane ko ban taɓa ganin ka a cikin cakwalkwali na ba. Gari ya aka ya faru.
Ina mantawa kake, ni ɗin ƙegen makabci ne.
To abin da za mu yi da kai, idan an gama wannan shirin ka turo min lambar ka, zan kira ka, za mu jami a kowane aiki da za mu je mu yi. Ko baka gane ba ne?
Madalla, madalla, madalla.
To Malam Shafi'u, to kaga yanzu dai kun ga yanzu kar a je a yi wani abu kuma daga baya a zo a ce wannan shirin shine ya zo ya zama mahaɗa da aka je aka kafta wani rashin mutuncin. Ni ba ruwana fa, ga jini ba ruwana, kuma Shafi'u ba ruwana. Yawa jama'a kuna dai jini ba ruwana. Eh.
Idan za mu abun mu a keɓance muke yin sa, ba ma bari wasu su sani.
To menene yasa yanzu sai a cikin gudanar da shiri kuma za a kawo wannan magana? Ni dai gaskiya ban aminta da
To ai wannan abin da ya sa ya zo a cikin gudanar da shiri, abin da ya zo mana irin bakatatan ba shi.
Gaskiya ne. To mun gode sosai sosai Malam Shafi'u, sai mun sake jin motsinka insha Allah.
Madalla, godiya nake a kafta.
Yawwa, fece. To kada dai ku manta kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa muku a tashi da FM mita 88.5 zangon FM. A yanzu to kuma ga wani layi ma yana shigowa. A gurguje dai bari mu sauri mu ɗauka sannan mu ga me yake akwai. Hello?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barka da an cewa zuwa cakwalkwalin Mai Suburbuɗa, da wa muke magana?
Kana magana ne da Muhammad Ali daga nan Abuja.
To Malam Muhammad Ali, shin ka san maudu'o'in da muke magana akai a cikin wannan shiri ko kuma a tuna maka da su?
Buzo, a tuna mun da shi dai.
To, a cikin shirin namu na yau muna so ne mu ji ra'ayoyin mutane a dangane da waɗannan maudu'o'i guda biyu. Maudu'i na farko shine, shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata?
Na?
Shin a ra'ayinka, kana ji?
Eh.
Menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata?
Abin da yake kawowa da fari haɗuwan ma ba dan Allah ba ne soyayyan ya kafu. Ka gane? In soyayyan ya an haɗu ne saboda Allah, ban miki kariya ba, ba ta min kariya ba, ban mata kariya ba, kaga ba abin da yake kawo mana rabuwan, ana tunanin ba da dan Allah suka haɗa soyayyan za su yi ba. Ba soyayyan dan Allah ba ne.
Na gane.
Da fari ma aka ba tubalin dan Allah aka sa ba da farin ma. Soyayyan ba sata a tubalin dan Allah ba.
Gaskiya ne.
Da fara ta saboda Allah. Kaga soyayyan mai dorewa ce har a kai ga aure a hayyafa da sauransu. Amma ni da fari na zo miki da kariya, ni kaza kaza kaza, daga bayan aure ki in saki a gidana, ki ga abin da ba shi ba, kaga ba za a zauna ba, dole sai an rabu.
Gaskiya ne wannan.
Eh, abin da yake tafiya kenan.
To na fahimta. Sai kuma maudu'i na biyu, kana ji?
Eh, ina jin ka.
Shin aka ce, shin idan soyayya ta yi soyayya tsakaninka da masoyiyarka, shin za ka iya kafta tusa a gabanta?
Soyayya in ta kai soyayya.
Eh, kuka shaƙu da masoyiyarka. Shin wannan soyayya, wannan shaƙo za ta iya sawa ka ji cewar za ka iya sakin tusa a gabanta?
Eh, zan iya.
Za ka iya?
Zan iya, Buzo.
A'a, da ƙarfin gwiwa kama kake faɗa.
Buzo, zan iya.
Dan Allah.
Wallahi zan iya.
To.
Wallahi zan iya.
Kana ƙara tabbatar mun ke ma da jaddada mun cewa za ka iya.
Zan iya, Buzo.
A'a. To, da kyau.
In mutum ba zai ai soyayya ne bai kai soyayya ba, amma soyayya ya kai soyayya ai zan iya.
Gaskiya ne, kuma ka san fa an ce wai in aka ce wai in soyayya ta yi soyayya, wai ka zama ita, ita ma ta zama kai, kai da ita kun zama ɗaya.
Tabbas kuma.
To kaga misali in kai ɗaya ne a cikin ɗaki, in kai ɗaya ne a cikin ɗaki, ai kaga zaka iya sakin kayanka ko?
Haka ne.
To kuma kaga in dai da gaske kai da ita kun zama ɗaya, kaga in tunda kai da ita ɗaya ne, duk dai kai ɗin ne, kaga kenan ma zaka iya yi ba wani matsala.
Zan iya yi ba matsala, normal.
Eh, gaskiya ne. To wannan ni na fahimci, wannan na fahimci bayaninka kuma na gamsu da bayaninka. Akwai makabta guda uku a halin yanzu a cikin wannan makabta tamu. Akwai Kwarkwar Sinu, akwai Fafarawa Baban Soyayya, sannan kuma akwai Gajini Mugu. Saboda haka da waye kake so a haɗa ku ku gaisa?
Ok, a haɗa ni da Kwarkwar Sinu mu gaisa, a haɗa ni da
Mutumina kenan. Ka ce dama kai ma ɗan kwalban ne kenan, ni kai ma irina ne.
A'a, ba na an tayawa dai.
Subhanallah, to ka ce kai kawai da ka ce dai kai ga kanan dai kawai kai ƙiƙam ne kawai.
Haba. Rayuwa ba kwalba kuma ai matsala ce. To kai irin wannan fareja da ake fama da ita a Najeriya, an baka kwalbewa kana shiga duniyar ka, ai sai ka haukace.
Ah, to ne buzo, wallahi har na je mun gaisa da shi, ina gaishe da Kwarkwar Sinu.
To madalla, na gode sosai.
Gaisuwa nake ga Kwarkwar.
To mun gode. A mutanen Abuja?
Lafiya kalau wallahi, komai normal, buzo.
To a miƙa mana gaisuwa ga mutanen Abuja. Ku kuma da kuke Abuja waɗanda za ku ji wannan shiri namu, za ku iya jin sa duk lokacin da wannan shiri aka kammala shi, za ku iya sauraron sa ta YouTube, kuma za ku iya shiga wato manhajar mu ko kuma ce application na Algaita Dub Studio. A cikin wannan application din, yawwa, to duk zaka iya sauraro kuma zaka iya saukewa a cikin wayarka.
Eh, haka ne buzo, na gode wala, gaida mun da Tanko mai sun sonko.
Eh, to zai ji, amma dai yanzu baya cikin makafta, bai shigo ba, ya je akwai balarabiyarsa sun dan samu matsala, wai ya je su sasanta tsakaninsu.
Oke, ba su rabu da balarabiyan nan ba ne?
A suna tare ai. Balarabiya ma wani shirin da ya gabata ma ya zo cikin makafta yana ta faɗa da mutane na fushi, wai ashe sun bata ne da balarabiya.
Satin nan da ya wuce ai ban gane masa ba ai.
A to ai shi wai haushin da yake ji, kana ji, shi sai daga baya ni ustazin Lazi yake gaya yake bani ba'asi cewa shi haushin da Rangila yake ji shine ita Balarabiya ta ce za ta tafi can ƙasar su Egypt, shi kuma ya ce zai bi ta, ta ce mishi a'a, ya zauna a nan kawai, ta za ta je ba jimawa za ta yi ba za ta dawo. Sai ya ce mata to shikenan. Sai ya ce mata ai wallahi ta tafi ta bar shi ma 'yan mata rububinsa suke yi, saboda haka komai zai iya faruwa. Sai ta ce haba, ba wani rububinsa da za a yi. Sai ya ce mata a'a, to ta kunna rediyo za a yi shiri, za ta ji 'yan mata suna ta kiran shi suna cewa "I love you." To tun da aka yi shirin har aka gama ko mace ɗaya ma bata kira ba. To shine yake jin baƙin cikin cewa to yanzu kaga me zai je ya gaya wa balarabiyarsa kenan, tunda ya gwada mata shi yana da kasuwa.
Oke, tunanin abin da yake zai tarar a gaba yake.
Yawwa, shi yasa a lokacin, eh, duk a lokacin haushin da yake ji ba wancan da ta kira, saboda haka shi haushi kawai yake ji me zai je gaya wa balarabiya.
To ni abin da na yi tunani da fari na mayar na zaci cewa dan ba mishi tafi ba ne da ya shigo, shi yasa ne ni na ga.
A to baka ji an ce, baka ji Bahaushe na cewa wai mai neman kuka ne aka jibe shi da kashin awaki? Dama yana so ya kukansa, sai aka jibe shi da kashin awaki, kawai ya fashe da kuka ya ce shi gashi an jibe shi da kashin awaki.
Haka ne.
To abin da yake nan kawai yana neman abin da zai wannan. Mun gode, madalla. To kun ji yadda wayar tamu ta kaya, amma yanzu kuma barin ansa waya ta ƙarshe a cikin wannan shiri, saboda gaskiya ina so mu ji ra'ayoyin masu sauraro dangane da wannan abu da muke tattauna. Kada dai kuma ta akwai jawabi da zan gabatar dangane da dogon labari, wato soyayya ta da Tamam Siriya a Cairo. Bayan nan kuma kun san nace akwai shawara da zan nema daga wajen masu sauraro, za ku bani ansa a shafinmu na Mai Suburbuɗa na Facebook. To bari mu amsa waya ta gaba. Hello? Amin alaikum salam, barka da 'yan cewa zuwa cakwalkwalin Mai Suburbuɗa, da wa muke magana?
Ina magana da Sha'ibu Sani Kara Gurzu Local Government.
To Malam Sha'aibu, ina fatan dai ka san maudu'o'in da muke magana kai a cikin wannan shiri namu na yau.
Eh, gaskiya ne gobe dan kullum ina jin daɗin daɗin shiri na ku.
Yauwa, nake cewa to maudu'o'in namu ka san su ko kuma a tuna maka su?
To a tuna mu, amma na san su, a tsara tuna mu.
To kaga maudu'i na farko aka ce, shin a ra'ayinka menene yake janyo watsewar soyayya da kawo rabuwa tsakanin masoya ko ma'aurata?
Gaskiya. Abin da yake jawo watsa soyayya ko tsakanin masoya, gaskiya mafi yawanci harkar ƙarya ce kawai.
Harkar ƙarya ce ko?
Gaskiya.
Ba a faɗar gaskiya inda take kuma a yi amfani da ita.
Hello?
Hello, kana ji na?
Ina jin ka.
Yawa, na cewa to kenan ba a amfani da gaskiya a cikin al'amarin, ba a sa gaskiya a cikin al'amarin.
Tun abin da zuwa zance zamani yana nuna mata ƙarya ne ko tana nuna mai ƙarya. To haka an ma ya auren ba zai ɗore ba.
Na'am, na gane. To mun rasa wannan layin. Dama na gaya muku wannan shine waya na ƙarshe da za mu amsa a cikin wannan shiri. To kafin dai mu fece, ina so na yi jawabi akan dogon labari da yake masu sauraro kun yi ta magana a kai. To dai magana na dogon labari, kun san kamar yadda na gaya muku mun ɗan samu sarƙafewar lamura ne, kasancewar shi marubucin labarin bai ba mu sauran labarin ba. Kun san akwai marubucin labarin, sai ya ba mu tukuna muke ƙara samu. To yanzu dai mun riga mun gama tsaye da magana. Insha Allah a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da sashe ko ce fita ta 14. Daga nan kuma bayan fita ta 14 za mu tafi hutun azumi. Idan muka dawo, to daga nan dogon labari zai ci gaba daga inda ya tsaya.
To baya ga haka kuma, shawarar da nake son tambaya shine akwai wani labari da zamu soma shi ma, amma ba a cikin wannan shiri ba, a tashar mu ta YouTube zamu fara. To wannan labari ne na kaman abin tsoro. To shine nake so na ji me ra'ayoyinku dangane da wannan al'amari. Kuna ganin cewa hakan zai bada citta ko kuma hakan ba zai bada citta ba, a ci gaba kawai da yanayin abubuwa yadda aka saba? Fafarawa Baban Soyayya, ka yi mana sallama da masu sauraro.
Saboda haka dai yanzu lokaci yayi da zamu ce a madadin shugaban wannan tasha da shugabar shirye-shirye, ni Fafarawa, a madadin sauran makabta nake cewa kowa ya tattara masauraransa ya fece.